To sai dai mu ce masha Allah, sojojin Najeriya sun samu damar sheƙen hannun daman Bello Turji, wato Kallamu Kacalla, a jihar Sokoto. Sojojin Najeriya sun ce sun samu nasarar alburushe wani ƙasar gumin ɗan bindiga, wato Kacalla Kallamu, wanda na hannun daman Bello Turji ne a ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto. Wane ne Bello Turji? Bello Turji wani ƙasar gumin ɗan bindiga ne mai matuƙar haɗarin gaske wanda ya yi sanadiyan salwantar rayukan al'umma fiye da 10,000 a nahiyar arewacin Najeriya. To na hannun daman Bello Turjin, wato Kacalla Kallamu mai kacaccala rayukan al'umma a nahiyar arewacin Najeriya, shine sojojin Najeriya suka ce sun yi nasarar alburushe shi a ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto. Jaridan Daily Trust mai zaman kanta ce ta ruwaito cewa an sheƙe ɗan bindigar a ranar Laraba 10 ga watan Disamba shekara ta 2025, inda ta ce an samu nasarar alburushe Kacalla Kallamu ne tare da taimakon 'yan sa kai. Wato kun ga amfanin 'yan sa kai ko? Gwamnonin da ba su da 'yan sa kai a jihohinsu su yi ƙoƙari su ƙirƙiri 'yan sa kai domin suna matuƙar taimakon sojojin Najeriya wajen daƙile yunƙurin harin 'yan fashin daji wa fararen hula. Kallamu Kacalla ɗan asalin garin Idi ne da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Rahotanni da dama sun tabbatar da cewa Kacalla Kallamu ya sha tserewa daga hare-haren sojojin Najeriya a baya, wanda hakan ne yasa ya yi hijira zuwa jihar Kogi kafin komawa jihar Sokoto, sannan a jihar Sokoto ne ya cimma ajalinsa, kuma ma a ƙaramar hukumarsa ta Sabon Birni. Addu'an da mutane ke ta yi shine ina ma a ce Bello Turji aka sheƙe. Dan Allah duk wanda ke son a alburushe Bello Turji ya rubuta mana amin a comment section.